Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran, wani rahoto ya nuna cewa Najeriya ta samar da wutar lantarki mafi yawa a mulkin shugaba Buhari. NBC ta janye dakatarwar da ta yi wa kafofin yaɗa labarai a Najeriya. INEC ta ce za ta yi gaskiya wajen tattara ƙuri'u a zaɓen 2023. A labarin ƙetare kuwa, duniya ta yi bikin ranar Hausa, harshe mafi yawan masu amfani da shi a Afirka. Sai kuma a fagen tamola, inda Casemiro ya yi fatan Ronaldo ya ci gaba da zama a Manchester United. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Sabon rahoto daga Statisense ya bayyana cewa Najeriya ta samar da wutar lantarki mafi yawa a ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari fiye da sauran wato gwamnatocin farar hula da suka gabata. Kamar yadda bayanan na Statisense suka nuna, ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an samu ƙarin wutar lantarki a Najeriya har terawa 8 a kowace sa'a ɗaya. Rahoton ya ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a ɗaya ɓangaren yayin mulkinsa ya ƙara terawa 7 na wutar lantarki. Shi kuwa marigayi shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa ya ƙara terawa 3, sai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ya ƙara terawa 6 yayin da yake mulkinsa. To a ɓangaren tsaro, rundunar 'yan sandan jihar Edo, wato Edo da ke kudancin Najeriya, ta kai sumame tare da kame wasu mutane 30 da ake zargi da aikata kashe-kashe a ƙungiyoyin asiri a jihar. Mataimakiyar mai magana da yawun rundunar Jennifer Iwegbu ta faɗa a cikin wata sanarwa cewa sun yi nasarar kama mutanen ne bayan sun samu bayanan sirri cewa 'yan asiri na gudanar da ayyuka a kan titin Oho da ke birnin wato Benin, babban birnin jihar, a ranar Alhamis. Ta ce bayan dakarunsu sun isa wurin ne suka tarar da gawar wani mutum da aka gano sunansa Taiwo Edige mai shekaru 40, an datse kansa kuma aka jefa a gefen titi. Sanarwar ta ƙara da cewa an samu irin wannan rahoto a titin Emoitan na wani mutum da ba a iya tantance ko wane ne ba da aka kashe a har-haren 'yan asiri shi ma a ranar Alhamis ɗin. Abin da ya sa ake wato ya sa kenan aka ƙaddamar da sumame, in ji sanarwar, kuma bayan kammala bincike za a gurfanar da waɗanda aka samu da laifi a gaban kotu domin wato neman hukunci, a cewar Jennifer. Hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa a Najeriya, wato NBC a turanci a taƙaice, ta janye matakin dakatarwa da ta yi wa wato ta yi na rufe wasu kafafen yaɗa labarai a ƙasar nan saboda kasa sabunta lasisinsu. Shugaban hukumar Balarabe Shehu Ilela shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Juma'a. A ranar Juma'an da ta gabata, wato 19 ga watan Agustan nan na shekarar 2022 ne dai hukumar ta ƙwace lasisin kafofin yaɗa labarai sama da 50 waɗanda suka ƙunshi kafar sadarwa ta Dark Communications da gidan talabijin na Silverbird da Rhythm FM saboda rashin wato bashin da take bin su. Matakin ya jawo suka ga hukumar, wadda a kwanan nan ta ci tarar kafar yaɗa labarai ta Media Trust naira miliyan 5 da wasu kamfanonin tauraron ɗan adam kan fim ɗin da suka haska game da 'yan fashin daji a jihar Zamfara. Ilela ya ce ya samu kyakkyawan martani daga tashoshin yaɗa labaran da ba su sabunta lasisin nasu ba, wanda ya haɗa da manyan kafofin yaɗa labarai na cikin ƙasar nan. Ya ce bayan tattaunawa da jagororin ƙungiyar masu kafofin yaɗa labarai da kuma sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren, sun ɗauki matakin dakatar da buƙatar rufe wasu gidajen labaran.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato ICPC za ta haɗa hannu da ƙungiyar masu tsaftace sana'ar hada-hadar kuɗi wato APOSUN a turance a taƙaice domin ganin ta daƙile masu aikata cin hanci da rashawa da kuma zamba da almundahana ta na'urar POS a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Daraktan da ke kula da sashen ilmantarwa na da bin diddigi na ayyukan hukumar ta ICPC, Mr. Abia Udofia, shine ya bayyana haka a lokacin da ya wakilci shugaban hukumar ta ICPC Farfesa Bolaji Owosanya, yayin da ƙungiyar ta Aposun ta kai masa ziyara a shadkwatar hukumar da ke Abuja. Da yake yin maraba ga jagororin ƙungiyar ta masu sana'ar POS mai inkiya da Aposun, Mr. Abia Udofia ya ce a shirye hukumar take wajen ganin ta yi aiki da duk wata harƙalla da ake yi a sana'ar, tare da taimakawa ƙungiyar ta yadda za ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na yaƙi da cin hanci da rashawa a tsakanin hukumomin gwamnati da ma cibiyoyin masu zaman kansu a ƙasar nan. Ya yi maraba da lale tare da nuna farin cikin ziyarar tasu, inda ya ƙara da cewa wannan tunani da ya kamata ne a yi la'akari da shi duba da irin yadda ake daɗa samun ƙaruwar mazambata da maha'inta a kowace fuska ta hada-hadar kuɗi. A ƙarshe ya yi wa 'yan ƙungiyar fatan alheri da addu'ar samun nasara kan ayyukan da ƙungiyar ta sa a gaba. To a ɓangaren zaɓe kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato a Najeriya ko kuma INEC a turance a taƙaice, a ranar Juma'a ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a haska gaskiya wajen tattara ƙuri'u a zaɓen 2023 da ke tafe. Hukumar ta ba da tabbacin cewa za ta ci gaba da ɗaura sakamakon zaɓen ƙuri'u daga rumfunan zaɓe wato zuwa shafin yanar gizo na hukumar kamar yadda aka yi a zaɓen gwamnan Osun da Ekiti. Ta bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa ba za a yi komai a ɓoye ba kuma kowa zai san abin da ake wato ke gudana. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan yayin taron ƙaddamar da rahoton ƙungiyar fafutukar Yiaga Afirka a kan zaɓen gwamnonin Ekiti da Osun. Yakubu, wanda ya samu wakilcin Barista Festus Okoye a taron, ya ce hukumar za ta ci gaba da ɗaura sakamakon zaɓen tun daga rumfunan zaɓe zuwa shafin yanar gizo na INEC kuma ba za su fasa yin hakan ba. To a labarin ƙetare kuwa, miliyoyin Hausawa ne suke bikin ranar Hausa ta duniya a kowace 26 ga watan Agusta domin tuni da kuma duba da irin gagarumar gudunmawar da harshen na Hausa mafi girma a nahiyar Afirka ke bayarwa, inda a wannan karo bikin ya gudana hatta a ƙasashen da ke da ƙarancin masu amfani da wannan harshe. Ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi baya ga Ghana da Burkina Faso na matsayin 'yan gaba-gaba da ke gudanar da bikin wannan rana, la'akari da yadda yaren ke da matuƙar tasiri a ƙasashen. Ranar wadda aka yi bikinta a karo na takwas na da nufin haɗa kan Hausawa baya ga samar da ci gaba mai ɗorewa da ma bunƙasa wato harshen ba kaɗai a yankunan da ke da rinjayen Hausawa ba, har ma a yankunan da ake da ƙarancin masu amfani da wannan harshe. Hausa da ke matsayin harshe mafi ƙarfi a nahiyar Afirka, galibi ƙasashen yammacin nahiyar ne ke amfani da shi da kaso mai yawa a Najeriya, kuma harshen na daga cikin yaruka masu saurin yaɗuwa a nahiyar Afirka da ma wasu sassa na duniya, ta yadda harshen ke yin awon gaba da ƙananan wato yaruka da ke maƙwabtaka da Hausawa. Kawo yanzu dai babu sahihin bayani kan asalin ko lokacin da aka fara amfani da harshen Hausa a ban ƙasa, amma batutuwa da dama na alaƙanta saurin yaɗuwarsa da fataucin da aka san Bahaushe da yi zuwa sassan duniya, kafin daga bisani kafofin yaɗa labarai su sake bunƙasa harshen. Harshen Swahili da ke da alaƙa da Larabci ya shiga gaban Hausa ne kasancewarsa wadda ake amfani da shi a hukumance, kama daga makarantu da sauran muhimman gurare, musamman a ƙasashen kudanci da gabashin Afirka, sai dai Hausa ta zarta shi yawan jama'ar da ke amfani da harshen. To daga batun bikin ranar Hausa da aka gudanar a ranar Juma'a 26 ga watan Agustan shekarar 2022 sai kuma labarin wasanni. Sabon ɗan wasa daga Real Madrid Casemiro ya yi fatan Cristiano Ronaldo Zai ci gaba da zama a Old Trafford duk kuwa da cewa ana ta danganta ɗan ƙasar ta Portugal ɗin da sauya sheƙa. Casemiro, wanda ya taɓa wasa da Ronaldo a Real Madrid, ya koma Manchester United ne a makon jiya kan farashin da ya kai fan miliyan 70, wadda ke nuna zai zama ɗan wasa na uku mafi ɗaukar albashi a ƙungiyar mai doka wato doka gasar Premier Ingila. Casemiro, wanda ya ce Ronaldo ya riga ya fara taimaka masa wajen fahimtar sabon muhallinsa, ya bayyana shi a matsayin ɗan wasan da babu irinsa a duniya a yanzu. Ronaldo ya yi zaman ɗumama benci a wasan da Manchester United ta doke Liverpool da ƙwallaye 2-1 a ranar Litinin ɗin da ta gabata, abin da ya zafafa raɗe-raɗin cewa zai bar ƙungiyar zuwa wadda za ta doka gasar zakarin nahiyar Turai. Sauya shekar Casemiro ɗan ƙasar Brazil zuwa Old Trafford dai ya baiwa da dama mamaki ganin cewa ya bar ƙungiyar da ta lashe gasar zakarin Turai zuwa wadda ta gama a matsayin ta shida a gasar Premier Ingila, amma ɗan wasan ya ce a shirye yake ya fuskanci sabon ƙalubalen da ke gaban shi. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a shafinmu na wato sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.